Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A al'umma musulmai maza da mata, ina kwanan ku, ya gajiya? Da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To Allah mun gode maka da wannan lokacin. Duk wanda bai mana subscribe ba, ya daure ya mana subscribe a cikin wannan channel. Al'umma musulmai maza da mata, kamar yadda kuka sani, a yau ne wato ko kuwa a cikin wannan hoton za ku ga al'ummar Nijar da kuma shugabannin Nijar na wato sojoji kenan suna matuƙar murna sosai. Abin da muka lura nan mu 'yan Najeriya shine, a gaskiya al'amari shine shi ko kuma ce su 'yan Nijar suna ƙaunar wato wannan shugaban ƙasansu na soja a wannan mulkin. Sabida haka ya kamata a ce wato ECOWAS sun lura kuma su gane cewa wayannan talakawan Nijar hankalinsu na gurin sojoji ne, ba wai suna son wato tsohuwar shugaban ƙasa ba ne na wanda ya sauka a kan kujera. To a bayan haka ya kamata kuma shi Tinubu ya janye wannan ƙudurin nasa na maganan wato war tsakanin shi da tsakanin ECOWAS da kuma military of Niger. Sabida a yanzun nan ma fahimtar wayansu suke ma Tinubu fahimtar za a yaƙi tsakanin Niger da kuma Najeriya. Kuma ba haka ba ne abin yake. Abin da yake faruwa nan shine yaƙin tsakanin ECOWAS da kuma sojojin Niger ne, ba Najeriya ba. Saboda shi Tinubu shine chairman ɗin ECOWAS na Afirka. Kun ga dan shi ne kamata ya ja tafiyan kuma ya ja, amma yawanci daga cikin 'yan Nijar suna mai mummunan fasara akan wannan al'amarin. Shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya, in kuka lura, yawanci suna maganar cewa bai kamata a ce yana wato maganar Nijar ba, tunda shi ma a ƙasansa Najeriya ana da abubuwa makamancin hakan, 'yan kidnapping, Boko Haram da kuma sauransu. Bai kamata a ce ya je ya sa baki a wani ƙasa ba, ya tsaya a gida ya magance wannan gidan kafin ya je waje. A faɗin jama'a kenan. So shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu ya kamata a ce an tsaya an duba wannan al'amarin da kyau kafin ɗaukan wani hukuncin a bayan haka. A namu shawarar, tunda wato 'yan ƙasar Nijar suna ƙaunar mutanensu, a bar su da wayannan sojojin su ci gaba da mulkinsu a kwanciyar hankali. Ina tunanin haka zai fi wato abin da ake lissafin a dawo da mulkin hannun wato Muhammadu Bazoum. Tunda su haka suke so, ku kuma kun san cewa idan aka dawo da wannan shugaban ƙasar, wanda suka yi coup aka sauke wancan shugaban ƙasar, su ma ba za su rayu ba. Saboda haka ba za su yadda su dawo da wannan mulkin ba. Don a doka shi ne duk wanda ya ma coup, in ka dawo kujera za a kashe shi. Ka gani? So Allah ya tsare, Allah kuma kiyaye na gaba. Assalamu alaikum.